إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautarsa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawon Allah ne, manzo sa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu ahli sunna, mu mutu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu gaban ka ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ganin damansa da ikonsa ya sake kaddara saduwarmu a cikin wanga rana mai albarka, rana ta Lahadi, cikin wata mai albarka, watan Rabi'ul Akhir, yana da kwana daidai 28. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1442, 1442. Miladiyyar Annabi Isa na da shekaru 2020. Muna cikin wata kenan na Disamba, shi ma yana da kwana daidai 13. Kai saye ga munan cikin masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin wato tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Zunubanmu da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba duka Allah ka yafe muna. Da manya-manya masu girma, alkaba'ir kenan, wanda Allah bai yafe su sha'an roki gafara. In an ce alkaba'ir, su ba su samun yafiya she ka zauna ka na su ka roki gafara. To gaba ɗaya muna roƙon Allah ka yafe muna kaba'ir, da wanda ya tuna ya roki gafara, da wanda bai tuna ba Allah muna saye matsayinsu, muna roƙo Allah ka yafe. Ubangiji Allah ka kankare muna zunubanmu baki ɗaya, sa'annan kuma ƙananan ma Ubangiji Allah ka yaye muna dukkan su baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka nuna muna gaskiya gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kai ne Allah, kada ka gwamasa muna karya da gaskiya albashin mu rasa wanda za mu kama. Ubangiji Allah muna roƙonka wanda yanzu yana zaune yana tanadin mu, to Allah ka shirye da shi. In yaki ganewa Allah ka sa ya koma kansa. Allah kai ne Allah, ka sa mu dace a cikin karatun da za mu yi. Muna tare da Suratul Anfal. Mun yi karatu a wancan sati inda Ubangiji Allah ke muna bayani wa ma kana Allahu liyu'adhibahum ko wa anta fihim, ko har Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Haka Allah ya ta muna bayani har ya zo kai liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu 'ala ba'd, sallace me fayarkumahu jami'a.
Bayan yayi fayarkumahu jami'an, sai muka ce Allah daga ina? Sai Allah ce fayaj'aluhu fi jahannam. Sai in sanya su duka baki ɗaya a cikin wutan jahannama. Ubangiji Allah ce ula'ika humul khasirun. Waɗannan wanda zan tattara su, in haɗada su, in gaggame su, in ida su kamar yadda ake sadi a cikin yadda ake kifi a cikin kwankwan tsadi, haka Allah zai da shi ce fayarkumahu. Za musu za'ama ne, traffic zai kama su gobe kiyama. Traffic zai kama su gobe kiyama. Traffic fa zai kama mutum, ba zuwa gaba ba zuwa baya, ana hade-hade. Sai Allah ya ce fayaj'aluhu fi jahannam, in tsanya su a cikin wutan jahannama. Muna tambaya, Allah ce ulaika humul khasirun. In kuna neman asararru, in kuna neman asararru na gaskiya, to su kenan. Suwa kenan? Wanda yake Allah ya ce alladhi innal ladhina yunfiquna amwalahum ko liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim asra thumma yughlabuna. Nan to su Allah ke magana su nan. Da waɗanda suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa'amtir alaina ijaratan min as-sama' aw itina bi'adhabin alim, sune ulaika humul khasirun. Da waɗanda suka ce da Annabi Muhammad, in ka kara taba allolinmu mun zagi Allah. Da waɗanda suka nemi su kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to su kenan Allah ke cewa ulaika humul khasirun. Kaga in ba su tuba ba kenan, in ba su tuba ba kenan, an kai kiyama su shiga wutan jahannama. Ba asaran da ya kai ka kai kiyama kana wuta. Kana iya kai asara duniya a wayi gari ka ci nasara, amma in ka kai kiyama ka samu kanka cikin wutan jahannama, ka yi babban asara. To Allah ya kiyaye mu da asaran tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu da asaran shiga wutan jahannama. Ki asaran da za mu yi ya bar mu gyara rayuwarmu, mu yi da na sani, mu yi tuba, mu roki gafara, mu komo mu gyara nan duniya. To shi da sauƙi bayan Allah, kana kai asara ka komo ka gyara, magana yayi kyau. Amma ka kai kiyama ka samu kanka cikin wuta ba za a fita ba, to Allah ya ce ulaika humul khasirun. To Allah ya kiyaye. Shi yasa wayannan kafiran an gama da su, sun yi girman kai, suka yi kankantara, suka yi shirka, suka yi abubuwa, suka yi aika aika. To yanzu mun gama da su. Amma za ku yi mamakin Allah. Allah cikin kowane minti, cikin kowane lahza, cikin kowane rana, cikin kowane bigire yana da ban mamaki. Amma sai mai lura. Shi yasa za ku yi mamakin Allah nan. Yau mamakin Allah da za mu yi shine karatuttukan na ayoyin da za mu ja, ku yi mamakin lamarin Allah. Shi yasa lokacin da ake bayani, ana bayanin kafirai ana bugawa, ana bayanin mushrikai ana bugawa, akwai limit. Mun gane ko? To limitin nan bayanin za mu yi shi nan ga cikin wanga lokaci. Muna roƙon Allah, Allah ya samu dace. Ja mu je, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Sake kuma.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Barakallahu fika. Ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل للذين كفروا.
Sako Allah ya ba manzon Allah zuwa ga kafirai. Sako, risala, sako daga Allah ga manzon Allah zuwa ga kafirai. Allah ce kul, ka gaya ma kafiran, lilladina kafaru, ka gaya wa waɗanda yake sun kafirta, wanda yake sun bar Allah ba ruwansu, da su Abu Jahal da sauran arnan duka baki ɗaya, mushrikai, kafirai, ɗan bid'a. Me Allah, menene saƙon?
إن ينتهوا.
In yantahu, in za su daina, ai in yantahu, in da su daina an shirki wal kufr, in da su daina kafirci, da su daina shirka, Da su daina kiyayyen muminai, da su daina makirci wanda yake sun yi don su kashe manzon Allah. Duk da abin da suka yi nan fa, da cewa Allah kai kaza ne, mun zagi Allah, Allah in ka ga dama ka zuba muna ruwan hadarin duwatsu, ko ka zuba muna wato ruwan duwatsu, ko a'a kai muna azaban da kaga dama, da duk kafircin da aka yi da maganganun da yake suna da girma, sai Allah ce in yantahu, in sun daina, me zai faru?
يغفر لهم ما قد سلف.
Abin da ya riga ya wuce na kafircin duka ni Allah na yafe.
Allahu Akbar.
Duk kafircin da suka yi, duk saba mini da suka yi, duk maganan banzan da suka yi, duk irin makircin da suka yi da kashe Sumayya. Kun tuna kun Sumayya, an sa mata mashi cikin farajinta ya bullo cikin bakinta, aka kashe mijinta, aka ci mutuncin Ammar, aka ci mutuncin Bilal, Khabbab ibn al-Arat an ɗauko shi aka kwabe rigansa, aka sa dutse cikin wuta yayi jazir, aka ɗauke shi aka dora kan dutse. Allah ya ce ba wanga abin da suka yi duka, in yantahu, in sun daina yanzu su bari abin da suka yi ya wuce nan, abin da suka riga ya wuce nan, yughfaru lahum, an yafe musu duka ayyukan ba taɓa yi ba.
Allahu Akbar.
Sakon Allah zuwa ga kafirai. Shi yasa na ce muku Allah na da ban mamaki ko bai da ban mamaki? Yana da ban mamaki. Ko me za ka yi na kafirci, ko me za ka yi na bid'a, shiga boka ne ka yi, ko ka je wurin malamin tsubbu ne, ko duk wani laifin da za ka yi, Allah ya ce in ka daina na yafe wanda ya riga ya wuce. Ke sa kun ga yadda lamarin Allah yake, ba abin da ke burge Allah kaman tuba, ba abin da ke burge Allah kaman yafiya. Lokacin da ka komo ka gane, ko so dari za ka roki Allah gafara, Allah ce na yafe.
Allahu Akbar.
Eh, Annabi Musa ya taba gaya ma Allah, ya ce yawo Allah, bawa ne ya je ya dawo, ya zo ya ce Allah ka yafe min. Allah ce na ce ma bawa na na yafe maka. Sai ya kuma ce kaman annabi yawo Allah, she je kuma ya dawo, Allah ce na yafe. Ya ce kuma ya je ya dawo, Allah ce na yafe. Bi ma'ana ya dawo ya roki gafara. Ya je kuma ya dawo, shi Annabi Musa ya ce, ai ce ma Allah to cikon na huɗu fa, sai Ubangiji Allah ya ce ba yafewa guda zan yi ba, zan kira shi so uku ne sannan yafe masa.
Allahu Akbar.
Kaga lamarinmu ya bambanta da na Allah. Lamarinmu ya bambanta da na Allah. Wani bi ma wanda wani laifin da wani yayi yanzu muke jin zafinsa, Allah ya riga ya yafe. Wani yayi wani laifi ko yayi wani abin da bai dace ba, ya roki gafara har Allah ya yafe, amma kai ka shekara guda kana zarge shi da shi. Kuna fahimta karatu? Wani yayi wani zina, ko wani ya je yayi wani mugun aiki, ko wani ya je yayi wani abin da bai dace ba, ya komo har ya roki gafara, amma kai har yanzu kana zarge shi. Shi yasa zan gaya muku ba masiyata ranar tashi alkiyama kamar masu cin zarafin mutane. Domin za ka ga wani ga mazinaci fa ya wuce shiga aljanna, mai sallan dare ya je wuta. Lafiya, yana sallan dare gulma, yana sallan dare yana cin zarafin mutane, ya mai da kanshi King Kong, ya mai da kanshi oga, oga ba laifi, oga ganin kuskure mutane. Shi kullum wani kaza ne, wani kaza, wani kaza. Abubuwan da suka yi nan zai yi Allah ya yafe, sun roki gafara Allah ya yafe, she kai har yanzu shekara guda baka bar magana ba. Don Allah ka ji mushrikan Makka, wanda in ana bayanin mushrikai tashin alkiyama zamanin manzon Allah, in an tashi sahun farko su ne. Allah ya ce duk abin da suka yi in sun daina ni Allah na yafe. To akwai wani abin da zai biyo baya ba za a yafe ba. Shi yasa muke ga mushrikan yanzu, duk wani abin da za ku yi, ko da kun ce salatul fati ya fi Qur'ani so 6,000, in ka koma ka ce na gane wo, ai da ban fahimci ba ne, na gane, Allah ce na yafe.
Allahu Akbar.
Ka komo da ka ce Shehu Ibrahim Allah ne, yanzu ka gano ba Allah ba ne, Allah ce na yafe. Ka zo kana bin tijaniyanci, ka zo ka ce malam ai kun yi bayani, na gano akidan nan kafirci ne, na bari na daina, Allah ce yughfaru lahum ma qad salaf.
Allahu Akbar.
Na yafe. Wanda ma ya ce antuwa yafi Allah, wallahi in ya ce Allah yafe, Allah ya yafe. Eh, Yahudu da Nasara, Yahudu sun ce wa qalatil yahudu Uzairu Ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Karshe she Ubangiji Allah ya ce afala yatubuna ila Allah. Duk da wanga maganan ba su tuba in yafe musu. She su Allah. She su Allah. Qul lil ladina kafaru. Ka gaya ma kafirai wanda suka kafirta. Domin kafarun nan fil madi ne. Wanda yake sun kafirta sun nuta cikin kafirci manya-manyan kafirai kai. Kumusgin arne kowane gudansu. In yantahu, in dai sun daina, sun bar wanga lamarin su tuba, yughfaru lahum ma qad salaf ragama annahum aradu istisal almuslimin. Duk da cewa sun nemi su gama da musulmai, Allah ya ce in dai sun tuba na yafe. Duk da sun nemi su kashe manzo Allah, Allah ya ce in sun daina na yafe. Duk da sun zagi Allah, Allah ya ce ba ruwanku, tun da sun tuba ni na yafe. Amma she in an tuba, in yantahu, in sun daina, in ba su daina ba, ba yafe ba. Shi yasa jumla ce menene? Shartiyya. Dalilin yafiyan shine ne in yantahu. Shi yasa kai ma ana son ka gane, in kai wani laifi kaka zauna nisa kana cewa wallahi wani ya ki yafewa, je ka roki gafara. Je ka roki gafara. Abin da yasa rigiman zango bai karewa kenan. Yayi ya ci zalu, yayi zalunci, kuma yana girman kai, kuma ana kuma cewa wai ba yafe mai ba. Je ka roki gafara ka gani. Shi yasa sharatin yafiyan shine ne roko dainawa da aroki gafara. Sai Allah ce in yantahu, in da su daina, bi ma'ana an shirki wal kufr, sannan me da kuma kiyayyen musulmai. Allah ce yughfar lahum ma qad salaf, ma qad salaf ay ma qad madha min dhunubihim qabla al-islam. Duk abin da suka yi na zunubi gabanin musulunci ni Allah na yafi. Al-islam yajubu ma qablahu. Musulunci na share duk abin da ke gaba, abin da ya gabace shi na laifi da ka musulunta ya kare. Shi yasa Wahshi da aka ce masa akwai yafiya ya ce eh, har da kashe Hamza. Kashe Hamza. Allah ce eh, ba zallan yafiya ba, kashin Hamzan da kai ma yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Allahu Akbar.
Wannan zunubin na an gyara shi a juya shi ya zama lada a sa maka cikin mizaninka. Manzo Allah ya ce ku ji babban maki fa, za a je kiyama ga Hamza ga Wahshi. Hamza na ce ah kai Wahshi, ya ce bayan ka na tuba an yafe ni. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Amma ne
وإن يعودوا.
Wa in ya'udu, amma in za su sake komawa zuwa ga kafirci, za su sake komawa zuwa ga shirka, za su sake dawowa kuma su shirya don a yi sabon yaki. To
فقد مضت سنة الأولين.
to wallahi al'adan mutanen farko ya gabata. In an ce al'ada, wani abin da aka saba yi. Mun gane ana ce wanga al'adan shi ne, al'adan shi ne. Menene al'adan? Al'adan shi ne Ubangiji Allah na sa musulmai su rinjayi arna. Tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa zamanin Annabi Musa ko Annabi Isa, ba inda mushriki ya ci nasara. Shi yasa je ka duba madat sunnatul awwali.
Allahu Akbar.
Yadda na yi ma mutanen farko irin cin mutuncinsu da na yi, su je su duba yadda ya cika da Adawa da Samudawa da mutanen Lutu, sa'an nan da mutanen Annabi Nuhu, sannan da mutanen Annabi Shu'aib. Yadda na musun nan, to wannan al'adan nan da na yi makafiranciyar nan har yanzu yana nan bai wuce ba. Ai suna tafiya ƙasashen Larabawa, suna bin Tabuk. In suka bi Tabuk ba suna ganin ya suna ba suna ganin yadda aka yi da Adawa da Samudawa, to su je su gani. Ni Ubangiji Allah in ka tuba na yafe, amma in ka kiya ka dage, to wallahi abin da na yi ma mutanen farko abin lura ne, je ka dubi wa'azi da shi, abin da zai cika da kai kenan. Shi sa sharatin kenan, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sai Allah ce me? Wa in ya'udu. Shi sa kalmatu la ilaha illallah yana da ƙarfi. Kalimatu la ilaha illallah yana da ƙarfi. Duk lokacin da kai wannan kalma ka dage kan musulunci, bayan Allah ya fi ƙarfin duk zunubin da kai. Eh, ya fi ƙarfi. Ka ji fa, ka ji, ka ji. Hindu ita ta ɗauki wuka ta saka tun daga ƙirjin Hamza, ta yaga, ta buɗe ga kayan cikin shi duka, ta babbata kayan cikin, ta fita wani mata nemi ta tauna. Ta ɗauki wukan kuma ta caccaka idon shi, hancin duka aka yayyage shi, Da manzo Allah ya sai iske Hamza, shi ne manzo Allah ya faɗi yana kuka. Ba zallan mutuwa ya ba, an wulaƙanta shi wurin mutuwa. Har riwaya ya zo manzo Allah ya ce wallahi la antaqimanna, na ransa da Allah na rama, na ransa da Allah na rama. Har akwai riwaya ko da ke malama sun ce da'ifin riwaya ne. Manzo Allah ya ce kun ga kashe Hamzan ga, na rama maka da mutane 70. She na kashe mutane 70 madadin ka sannan hankali na ya kwanta. Sai Allah ya ce da Jibril sauka ka gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allahu Akbar.
آآ إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. Bai yiwa an kashe guda ka kashe 70 wurin ramuwa. A'a, yanda aka muku ku yi haka ne. In za ka rama, ka rama yanda aka kashe Hamza, ka rama haka ne. Amma sai Allah ya ce ga shawara fa, wala in sabartum, in kai da jama'an ka za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, shine mafi alkhairi ga masu hankuri. Sai Allah ce ni Allah ina baka hankuri, ƙyale abin da aka maka, duba abin da wanda suka maka, ka duba wanda ke baka hankuri, wa zaka saurara?
Allahu Akbar.
Wasbir wa ma sabruka illa billah. Ana iya maka wani abu wanda zai baka hankurin ya bullo, a kai ne wallahi na bari. To yanzu wa ke ba da hankuri?
Allah. Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce wallahi na yi hankuri. Da manzo Allah ya hankuri, sai Ubangiji Allah ya musuluntar da Washi ya kawo shi. Da manzo Allah ya hankuri, ya hakure al'umman Makka gaba da yanzu 99.9 buka musulmai ne. Mun yama buga ƙirji mu ce dukansu musulmai ne. Duk wani arne shi ne ya buya. Har aka je Taif musulmai. Da manzo Allah ya hankuri, yanzu percentage musulmai duniya suna da asufi biliyon biliyon. To shi yasa Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Shi yasa bayan Allah wanga lamarin kenan, Wahshi zai je kiyama duk da abin da yayi. Sannan ga Hindu kuma ita ma da ta zo da ta bullo, manzo Allah ce Hindu ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya ce an yafe miki. Magana ya kare. In yantahu yughfaru lahum ma qad salaf. Abdullah ibn Abi Sarh yayi ridda, yayi maganganun banza kan manzo Allah, har ya wawantar da hankalin manzo Allah wurin magana. Amma bayan haka ya zo ya musulunta, domin mun zo cikin hikmatun min tarikh mu bayani. Abdullahi ibn Abi Sarh ya musulunta. Bayan da ya musulunta ya dawo rakiyar kafirci, amma yana tsoro domin reni yayi girma. Reni yayi girma. Mutumin da ya fi duk al'umman bani Adama mutunci tun halitta har tashi alkiyama shi ya rena. Kai kana iya kai ba wani matsayi kake da shi ba, tefi kake duba, in an rena ka ranka ya bata. Kai ba kowa ba ne, ni aka rena, shi a duba ka kaiwa. To wanda aka rena wani ne manzon Allah, wanda tun da Allah yake bai taba gama sunansa da kowa ba shi manzon Allah.
Sallallahu. Sallallahu.
Annabawan ba wanda Allah ya gama sunan shi da nashi.
Sam.
Da an ce la ilaha illallah Muhammadur rasul, shi manzon Allah.
Kawai.
Annabi Muhammad.
Shi manzon Allah. Shi manzon Allah. Sai shi wanga bawan Allah ga ya rena manzon Allah. Manzon Allah ya ce na yafe ma kowa, amma Abdullahi ibn Abi Sarh da Hindu da wane ne, uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'ba. Ko da suna rataye da labulen Ka'aba, labulen ga sun kama labulen Ka'aba. Ka'aba ana iya kamar 10 miles ko 20 miles Ka'aba wani shigo baka taba shi. Manzo Allah ce ba wannan ba, ba shigowa ba, ko sun kama sun rataya suna shiga ciki, ku fidda su ku caccaka musu ka.
Allahu Akbar.
She je labe gidan Uthman bin Affan. Da manzo Allah ce to yanzu na yi yafiya, duk wanda ya bullo na yafe masa. She gashi nan ya bullo. Da ya bullo gaban Annabi Muhammad yayi nemi yayi mubaya, manzo Allah ya kiba shi. Ya mika hannu manzo Allah ya kiya, ya mika hannu manzo Allah ya kiya. Cikon na huɗu sannan manzo Allah ya karɓi mubaya. Da manzo Allah ya karɓi wannan kalmar shahada da ya juya, she manzo Allah ya ce masahabbai alaysa minkum rajulun rashid, shin ba cikin ku wanda ke ganewa?
Ayyo Allah.
Ganewan me? Manzo Allah ce Da na ƙyale na ki bashi hannun nan ya bulle min kanshi,
Allahu Akbar.
ya fidda min kanshi. Na kuma ki bashi na biyu don a fidda kan, na ji shiru. Na ki bashi na uku don a fidda kan, na ki ji shiru. Amma da na ga shiru, shi na bashi hannu. Sabai suka ce manzo Allah da ka muna alama haka
Allahu Akbar.
kamar na to na ina ji eh Allah ba mu lafiya.
Amin. Sisi.
Sahabbai suka ce manzo Allah ko da ka buga ido da kai haka da suka ya fita. Manzo Allah ce a mu annabawa ba mu kashe kowa da yaudara, mun fi ƙarfin yaudara.
Na'am.
Sai wani dabara. Sai sa kaga ba kazamin mutum kamar mai yaudara, wanda kana yana zuwa maka baka san yana zuwa ba, ko yana maka da yana dariya amma ya shirya maka makirci da ku yi awawa tu da ku yi haka shi ce ka gani.
Na'am.
Akwai su kawas da ku yi da ku a sakala ya kace da ku rungume shi ba ta rai ka gani ka gani. Manzo ce mu ba mu wannan, muna son a kashe a kashe, in ba mu son a kashe ko mu shiru. Amma da naki bashi hannu da wani ya kashe min shi da na ji daɗi. Ke musulunta ya tashi magana ya kare, kalmar shahada ya shiga tsakaninsa da kashe. Malam ya gyara musuluncinsa har ya zo ku jifa, ashe da an kashe shi da mun shiga uku kuma so uku. Shi Abdullahi bin Abi Sarh ga shi ya shigo Afirka ya yaki ya kawo kalmar shahada Afirka.
Allahu Akbar.
Da an kashe shi da barbara ba ku musulunta ba, don sun wahar da shi sosai. Da Fulani na ma ya ga musulunci, na zai biya ga musulunci, balantana sauran kabilu. Bayan Allah Abdullahi bin Abi Sarh duk da wanga abin da aka yi fa ya musulunta, musuluncinsa ya yi kyau. Karshe da Muawiya da Sayyidina Ali rigima ya tashi tsakaninsu, ya ce ni ba zan shiga ciki ba. She kama kansa ya je wani wuri ya je zauna yana wurin. Ranar ya tashi yana sallan asuba, shi ce Allah ina roƙonka in da ka bar in bar duniyan ga ina roƙonka ka sa cikin sallan asuba ne.
Allahu Akbar.
Ike nan malam an wayi gari rana da ya tashi ya je sallan asuba, yayi sallah, yayi raka'a farko ya kare, yayi na biyu ya gama, har ya je na ƙarshe yana zaune yayi tahiyya, yayi tahiyya, yana gama tahiyya yayi assalamu alaikum wa rahmatullah, zai na biyu lahira.
Allahu Akbar.
Kaga yadda lamarin Allah yake. Yayi aika aika, aka nemi a kashe shi, aka yafe masa, aka karɓi yafiyan, yayi jihadi, mutuwansa ma Allah kuma ya bari ya mutu cikin masallaci, ya bari ya mutu cikin masallaci kuma sallan asuba. Don Allah akwai Allah da ya kai wanga Allah. Shi san an ce ku kama shi, shi wani yana usul kulle, kaje kana bin antuwa, kana bin wani mummunan malami cikin ababu, kana bin wasu maluman boka. Ga Allah da yana cewa wa zai wake nema in bashi. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu sallatan faqad madat sunnatul awwalin.
Salaf.
Amma in sun kiya sun dage kan wannan kafircin nan, to abin da ya gabata na al'adar mutane farko su je su duba su gani, bi ma'ana shi zai cika da ku. Shi ana tambayar Allah me kenan, sai Allah ya ce abu biyu ne. Al'adar mutane farko abu biyu ne. Cin nasarar musulmai, ba annabin da wanda suka yi imani da shi duka sun ci nasara. Mutane annabi sun ci nasara ko sun ci nasara? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. سنة أنجيناه. To kaga wannan annabi Nuhu Allah ya halakar da kafirai, shi ya ci nasara. Mutane annabi Lutu ai haka aka yi. Allah ce annabi Lutu da kai da al'ummanka wanda suka yi imani tare da kai su za su kuɓuta illa mar'ataka. Sai dai wannan tsohuwan matanka, wanga maza, wanga ita, wanga tsohuwan ko wanga matan taka tana cikin su. Haka aka yi, ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud. Aka gama. Sannan ga Annabi Musa, an gama da Fir'auna da wanda suka bi Fir'auna, Annabi Musa da wanda suka bi Annabi Musa suka rinjaye. Sai Allah ce faqad madat sunnatul awwali. Haka kuma zai cika da wanga al'umma. Manzo Allah ya ci nasara, ku kuma ku tashi ƙarƙashin tutan babu. Allah ya kare mu baki ɗaya. To shi yasa tafiyan ga kuma da muke haka ne bayan Allah kulba daɗe kulba jimawa sunna shai ya ci nasara, mushrikai sun shaka shi.
Allahu Akbar.
Babu shakka a ciki, babu shakka. Akwai alama ko ba alama? Ai ga alama. Jiya aka muke Suke. In ba don yanzu wa'ansu suka sai da tafiyar sunna ba, ai da ba kyau. Da inda muka kai ba kyau. Amma yanzu an wulaƙanta tafiyan, aka rena tafiyan, aka sallama, aka sa hannu mushrikai. Ana ganin ma in ba da su ba ba mu samun daraja. Kalla, kalla, kalla wa alfu kalla. Na ran sai da Allah sunna ya ɗaukaka ba da wa'annan mushrikan ba.
Allahu Akbar.
Samma reni ma ne wai ana neman ɗaukaka wurin mushriki dan bid'a. Reni ne, reni ne. Mu ba mu cikin wannan kaskanci. Allah ya ce man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'ala almu'minin, sai ce ne a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im.
Allahu Akbar.
Eh, she mun ga ahli sunna sannan ake komawa kasa, a koma kasa a yi ladabi, ana bin ahli sunna. Amma in mun ga mushrikai, a izzatin alal kafirin.
Allahu Akbar.
Ka gan shi no, ka daga kai, ka daga kai, ka daga kai da kaga wani limamin mushrikai, ka daga kai, yana zuwa kana zuwa, kaka bashi hanya ne wasa ka banke shi ka yarda.
Sise. Allahu Akbar.
Ah, wallahi sarki, wallahi na banza.
Allahu Akbar.
A mu ciki su sun sani. Wallahi duk wani mushrikin kuma shin ga ya san Darul Hadis.
Sosai.
To wannan kurin ya ishe mu.
Na'am.
Kuma ba mu sakewa.
Na'am.
Da ikon Allah ba mu sakewa.
Insha Allah.
Ko ni na tafi, wanda zai zo nan kun ce eh, ashe Anas ƙarami ne. Kun manta da ni. Kuma wanda zai muku dabara, duba ku mulmule shi kamar yadda ake mulmule alkaman da ake faru da shi, ku jefa shi cikin fulu. Kan ku yadda akwai wasu a tafiyan da muke kun sani.
Ina.
Wallahi akwai tafiyan da iyayenmu su Malam Adam Baba su Sheikh Tawfik suka yi. Da ka zauna wurin karatu nan ka fara baudewa ana ganewa.
Sosai.
Ko gani akwai alamomi wanda yake wannan alamomin nan kan batun akida, kan batun tafiyar sunna, no compromising no matter what.
Na'am.
Ba su compromising. Kuma ba wani dattijon da zai muna dabara.
Sam.
Mu ga naune da jiyau. Allah ya sa in ana tafsirin ga wurin zaman mu nan.
Haka ne.
Sheikh in ya bugo ya bugo ya bugo, ya taba cewa wani Shehu garin timba ya fi shi albarka, muka yi kabbara.
Allahu Akbar.
Mu ana tafsirin ma za mu yi kabbara, mu kuna mutun Shehu mutum ya miƙe ya kabbara. Sheikh ya ce maka zauna ya yi sa. Yasa ba wanda zai muna dabara ya ce ai ga yadda Sheikh ke yi. Abinda Sheikh da su malumman mu suke fada har ai shekara 10 malumman yanzu su faɗi.
Sam.
Su Sheikh ba su yadda da laya ba, ba su yadda da guru ba. Sheikh Taufik, Malam Adam Baba, ba wanda ya yadda da shan kutu.
Sam.
Akidar mu kenan ko ba akidar mu ba kenan? Shi yasa duk wanda kaga yana gyaggyara rubutu ba akidan Darul Hadis ba ne, ba tafiyar mu ba ne sam. Ba su taba yadda da shan rubutu ba. Kai bai Allah, akwai abin da rubutu zai maka wanda yake hadisai ko addu'o'in da manzo Allah ya nuna ba zai maka ba. Ga addu'o'i, ga azkar. Yasa wanda ita ce akidan mu, ba mu sakewa da ikon Allah. Muna roƙon Allah mu yi rayuwa a kanta, sannan mu ci gaba da rayuwa a kai. Ranar mutuwa mu mutu a kai. Kiyama muna so in za ta da mu ka ta da mu munafukai bayan su. Domin akwai wanda in an ta da su ce eh mana su da yawa almajiran sun zama malumin boka.
Yiwa.
Ne ko kare nake suna boka. Ni ban kira sunan kowa ba, amma kada mu kai kenan. Ko na ce waɗansu sun zama maluman boka, shi yanzu ka ce dawa kake da kai nake. Na ce da yau akwai mazinata nan, shi ka tashi ka ce dawa kake. Wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Sai mai Allah ce
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
na'am.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
Barakallahu fika Umar, Allah ya saka maka da alheri. Ja mu je.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة.
Allah ya ce Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ay in adu, in sun komo wallahi ku fito ku yake su.
Allahu Akbar.
Yadda suka zo muku yaƙin Badar, in sun sa idan kuma sun sake dawowa, in mushrikai sun sake dawowa, da su muku diban albarka kamar yadda suka zo ranar yaƙin Badarin nan. Manzo Allah, ka ku yi wata wata, qatiluhum, ku fita ku yake su. Shi daga nan muke ganewa ashe yaƙin manzon Allah duka ana biyo shi ne, ba shi ke bi ba.
Na'am.
Shi sa duk wani yaƙin da manzon Allah yake yi, ba ran da wai ga mushrikai suna zaman lafiyar su ya je ka auka musu, a'a, bai taba haka nan ba. Ana biyo shi ne manzon Allah ya fito ya kare mutuncin kansa da addinin musulunci. To shi ne na Allah ke ce musu wa qatiluhum, ay in adu qatiluhum, in sun komo ku yake su. Kamar misali ne, wani ya zo gidanku yayi babatu, yayi babatu, yayi babatu da safe, yayi kuwa kuwa, yayi kuwa kuwa, shikenan mana aka yi magana she ya wuce, she yana ta wani abubuwa, she babanka ya ce kaga wan in ya komo ku ba shi kashi.
Allahu Akbar.
Kun gane tafsirin? In kaga ji wa'anga, kun ga wa'annan misali mai Allah nan Darul Hadis mun zo mun ji wani ya zo ya muna wani abu ya wuce ko shi aka tara samari, yanzu dai ba wani abu. Amma in wa'anga suka sake komowa, duk inda za ku kai su, inda ya kai gaban lahira ma ku kai su.
Allahu Akbar.
To shine Allah ke gaya da Annabi Muhammad da sahabbai, in adu, in suka komo muku da girman kai da kafirci da shirka kamar yadda suka zo, kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas qatiluhum. Allah ce ka ku bari wo, ku ci gaba da yaƙin, ku ci gaba da yaƙin har yaushe?
ويكون الدين كله لله.
Har yaushe? Hatta la takuna,
حتى لا تكون فتنة.
ay hatta la tuftan mu'minun an dini, ko kuma hatta la yuftanu mu'min, la yuftana mu'minun an dini, har lokacin da zai kasance ba fitinan mumini akan addininsa. Bi ma'ana ku yake su, ku yake su har lokacin da shirka zai kare a bar fitinan ku. In dai sun fitine ku, wallahi in kana neman freedom sai ka buɗe idonka.
Sai.
Duk wanda ya samu zaman lafiya yanzu wallahi yaki yayi yaki. Ku je ku tambaya America, ai suna jin daɗi ko?
Ina.
Ku je ku duba history New York, lokacin da England suka ce ba su yadda ba, suka zo ai America, England sun mai da su bayi ne. Ba yaƙin wasu aka yi New York ba fa. Duba ana iya a jefa bomb ya sauke mutanen New York duka, New York ya yi shuru. Mun England na ganin sun gama, shi kaga wani malam bayan bombin ya faɗi ya ji ciwon, ya ga suna tashi ana tada mutane malam, kaga ana ta rigima, ana ta rigima, shan da suka tuka su suka kora su, sannan New York ya zama New York.
Allahu Akbar.
Philadelphia ya zama Philadelphia. Yaki aka yi sosai sannan suka samu zaman lafiya. Har yau kai kana neman ka je ka shakata wurin, mutane sun mutu. Sai sa kaka ga kan cikin wannan ruwan nan ba ga sai wani statue ba, Liberty of May, Statue of May, Liberty. Amma wannan gunki ne mu musulmai ba mu yarda da shi ba, amma su sun kafa shi wurin ne su nuna in sun gani su tuna da abin da kakanninsu suka yi. To kaga wanga misalin da na kawo kenan, arnanci da arna ana yaki don arnanci ma ya tabbata, don arna su samu zama, balantana lamarin addinin musulunci. Allah ce katiluhum hatta la takuna fitna. Ai nan Ghana ma an yi rigima, in ba don an yi rigima ba ai da turawa ke cikin Ghana, ko ba ka ba? Siyasan to ba faras kai ba, ai maza sun wase ba kowa, na mace ta doki bindiga ta yi fada, ta yi fada, ta yi fada. Sai karan jiya limamin kuma shi na cewa wai ana Nana ne a rena shi, kakan shi ya yi fada kuma shi ya yi kuma shi.
Allahu Akbar.
Wato ashe nan kuma shi ma shan da aka yi rigima sannan kuma shi zaune. To mu ajiye in dai lamarin duniyancin mu kenan, ana fada don a samu kasa, ana fada don a samu wani zaman lafiyar duniyanci. Ashe abin da ya fi cancanta a yi rigima a samu zaman lafiya shine musulunci.
Haka ne.
Shi sallah ce katiluhum hatta la takuna fitna, har lokacin da zai kuma kasance ne
ويكون الدين كله لله.
ay yakuna din khalisan lillahi la shirka fihi, har ya kasance duniya gaba ɗaya addini wanda yake ana bautan Allah da shi ya zama addinin Allah ne kawai, ba shirka ciki. Ku ta rigima, ku ta rigima, ku yi rigima har lokacin da shirka dai watse a bautata ma Allah shi kadai.
Allahu Akbar.
Shi yasa batun rigiman tauhidi ya kasu kashi-kashi. Akwai rigiman baki, ku ta rigima kuna bayanin tauhidi, ku ta bayanin shirka, kuna bayanin mushrikai, ku ta bayanin kafirci da kafirai da bid'a da ƴan bid'a, har a wayi gari ba wanda ake Bautata mu ashe Allah kade.
Allahu Akbar.
She in an kai wurin sannan za a bari. An kai. An kai. Wanga ji wani munafiki mun wuce wurin nan, kai ka wuce wurin. Ka wuce imani, ka shiga munafunci. Mu har yanzu muna ciki, ba mu wuce ba. Muna wurin. Kusan yanzu in ka bincika ka gani, shirkan da ake yi yanzu ya fi na jiya. Wallahi akwai wa'ansu 'yan tarikan Tijjaniya da suka mutu jiya. In suka taso suka gana yau sun ce kafirai ne. Wallahi sun ce a wanga ba addini mu ba ne. A yanzu dan darikan da ya ce antuwa ya fi Allah, kana ji irin manya-manyan 'yan darikan da suka mutu suka taso sun yarda da wanga. A ba ai mu musu adalci mana. Ko dai mu musu adalci, ba su yarda. Akwai abubuwan da yaran yanzu ke yi cikin batun darikan da abubuwan da suke yi, Shehu Ibrahim Allah ne, kaza kaza. Wa'ansu 'yan jiya 'yan darikan suka taso sun ce kai, wanga abin ba mu ciki. Shi sa ma'anan maganan shine kafircin bai kare ba, bai wuce ba, balantana mu mu kare ko mu wuce wurin da'awan akida.
Na'am.
Wanda ya je wani kawo ya ce yanzu ya gane, ka gane munafunci. Mu ba mu gane ba. Har yanzu duk abin da yake ba mu gane ba. In ka ga ana maka magana, she wannan ce maka ni ban gane ba. Kai ma kanka, kai ma ka san sauran ko? Har yanzu dawon akida shi za mu yi. Kuma ba ruwanmu da burgewa mai burgewa, da jin daɗi mai jin daɗi, da kwanciyar hankali, ba ruwanmu da sarki, ba ruwanmu da limaman gari, ba ruwanmu da waɗansu manya. Akwai wanda suka fi su, Allah da manzon Allah, su ne ruwanmu. Allah ce katiluhu, ku yake su. To ta ɓangaren da'awa kenan. Zamanin manzo Allah yaƙin da ake yi ne suna zuwa ne, zuwa suke yi. Badar an zo ne, Uhud an zo ne, Khandaq an zo ne, Khaybar wane ne, biyo bin manzo Allah ke. Duk wanda ma kaji manzo Allah ya bi su. Ai wani ya ce ai to ya kai manzo Allah kai Khaybar. Khaybar manzo Allah ya samu labari suna zuwa ne, ya ce to a gaya musu kansu da mu, shi da kanshi yana zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya samu labari suna zuwa. Shi ya ce a'a kuna zuwa, to bari sauwake muku lamarin. Kamar wani ne ya aiko a ce maka malam ka gani ina zuwa, kan ya buɗe ƙofa ya ce malam gani na zo. Ni kake ne ba gani na zo, ce a malam wasa nike ce a gani na zo. Shi yasa duk yaƙin nan kamar Tabuk manzo Allah ya samu labari suna tanadi suna zuwa. Shi manzo Allah ya ce sahabbai ba duk wanda ya yi magana wasa ma kamar yana zuwa muna, ku bar kan ya tashi kwana muna bakin ƙofar shi. Kun san an nuna ƙarfi ko an nuna bajinta. To ba nuna bajinta she gaban mushrikai, ba alfahari, ba daddaga kai, she an gamu da mushrikai. Abu Dujana ya taba wani tafiya, ya taka ya taka, manzo Allah ce eh wanga tafiya Allah bai so. Domin yana duba, yana kankantara, yana daga kai, yana daga kai, ya riƙa takobi, yana wa zai zo, ni ne namiji. Manzo Allah ce Abu Dujana Allah bai so wanga tafiya. Abu Dujana zai aje kafara ka samu Abu, manzo Allah ce a'a sai a wurin nan da tun daga kafirai Allah na so.
Allahu Akbar.
Shi yasa an kaga kafiri daga kai, daga mai kai sosai, ka bari ya gane shi ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar.
Kaka mai da wasa. Ba ma mushrikai da wasa. Inda ai da wasa da musulunci bai kai gare mu ba. Duk wanda ya shige su kuma ya ce za shi yi wasa da su, ƙarshe yana zama su ne. Duk malumman mu da suka ce za su je su yi wasa su gane, don su yi wasa da su, ayi wasan laka a gane, ayi wanka tare, sun je sun zama tare. Da yawa ma sun mutu sun bisa su. To mu muna faɗi wa mu gawan mu ba gawan ku ba ne.
Sam.
Sam, mu gawan mu gawan Ahlus sunna ne.
Allahu Akbar.
Ko sallah ma mun yafe muku. Ko jana'iza ko ta'ziya ka ku zo mun yafe.
Allahu Akbar.
Mu Ahlus sunna ne kawai. Udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Sai Allah ce me? Wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Sai Allah ce me?
فإن انتهوا.
Fa in intahu anil kufri wash-shirki wal adawa. In sun daina game da kafirci da shirka da a nuna adawa da kiyayya da makirci, in sun bari,
فإن الله بما يعملون بصير.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala bima ya'maluna, ga abin da suke aikatawa, duk abin da suke aikatawa, Ubangiji Allah ce basir, shi mai gani ne da duk abin da suke aikatawa. Bi ma'ana in sun bari da kyau yana kallo, in an bari na yaudara ma yana kallo. Fa inna Allah bima ya'maluna basir. Sai ne Allah ya ce kuma
وإن تولوا.
Sannan ce wa in tawallu, in Baya in sun juya suka ba da baya, duk bayanin da suka kiji, duk wanda kake masa bayani in ya juya yayi baya yayi girman kai. Ko? Sallah ce in tawallaw ai bi ma'ana in istakbaru, in suka yi girman kai suka ki karɓa, suka daina, suka gana, suka kiya, suka juya da baya, kai suka bijire, me zai faru?
فاعلموا أن الله مولاكم.
Ka ku damu da su san. In kana da'awa suka kiya, Allah ce kaka damu da su. Kaka je kana son kai wani ladabi don ka samu girma ko ka sake wani policies, a'a, saya inda kake nan, domin wanda zai taimaka maka shine wa? Shi yasa shi Allah ce me? Fa'lamu, kasancewa annallaha maulakum, lalle Allah nan maulakum nasirukum wa mu'inukum, shine mataimakin ku, shi zai sa ku ci nasara. Mushriki, arne, kafiri bai taimakon ka wurin cin nasara.
Sam.
Kisa in tawallau, in sun juya suna kan kafircin nan, ahli sunna ka ku bi su wurin. Domin inda an bar manzon Allah ya shiga ya yi gyara da wa'ansu, ba dangi shi ba ne. Ai dangantakan manzon Allah da mutanen Makka ya fi dangantakan mu da mushrikan zamanin ga.
Sai.
Amma an yi da wasa, an yi da wasa. Wato Larabawa kare na su an yayi komi wurin su, amma mu kuma sawa ne, mu ba kuma sawa ba ne, mu Ahlus sunna wal jama'a ne.
Allahu Akbar.
Kuma sawa ga san su Otumfuo da wane ne, su sarkin Bantuma da su sarkin Okofo, su ne kuma sawa. Mu Ahlus sunna ne wal jama'a. Ya ji wai mu kuma sawa ne, har gida ma cikin ababu bai da shi. Amma mu ne kuma sawa gidan hayi. Kakan shi bai taba yin kasa cikin ababu ba, ma mu ne mun nuna musu mu ne kuma sawa. In ya wuce ababun ga kai akwai unguwa ma cikin kuma shi bai sani ba. Amma rigiman duka nan ake yi, kuma shi ake rigima. Je tudu, je tudu, kai irin girman kan da kake cikin kuma shinga, ka san kai ba kowa ba ne. Wani ya taba rigima daga unguwan Gwanjawa haka ne, yana ta rigima, ni ne kaza, Bahaushe ne, yana ta rigima, mu ne kaza, kuma kai Bahaushe ne, baka da kasa cikin Ghana. Yana ta yi, yana ta yi, shi sarkin Gwanjawa ya hushi, ya ce a kirawo shi. Shi aka kirawo shi, shi ya ce ya debi kasan, ya debi kasan, ya ce sunsuna, ya sunsuna, ya ce da ka ji na kakanka ciki.
Allahu Akbar.
A ba gaskiya ba.
Gaskiya.
Ai rashin kunya shi ke kawo fito na fito. Wani ya taba zuwa Tamal, za a yi sallah filin idi fa, za a yi sallah. Kun san iyayen Hausawa fa, su daga Kano nan, kuma Hausawan ma ni ban ganin laifin su, domin ka je garin su, su suna daga kai, suna abubuwan su. Amma shi ka sallake ka zo nan, ko ka sallake ka zo Tamal, su da su yi sallan idi fa ba lema, sarakan su duka ba lema. Shaka wanga shi yayi babban rawani, yayi kunni guda da yayi kunni guda, ya sa lema. Wai sai sarkin dagan ba suka ce wa kenan? Sai aka ce wani sarki ne, wani bahaushen sarki wai ya fito a Tibobo. Sai a gaya mai ya sauke, ya sauke, ya sauke leman nan.
Allahu Akbar.
Su yana an dani ba su yi lema ba, kai kana lema. Da ya sauke daga wurin shi a Tibobo. Nan shi gaji ba mu yadda, har ma ana rigima, an je gidan Asanti, kaga yaron zango ya tashi yana rigima. Irin kuwa kuwa da muke masarakan arna cikin Ashanti Rijinga, in ka je unguwan Dogon Bawa ko Gwanjawa ko can ligin namu ne can wurin Farfarawa, ko ka je wurin Walawa, don Allah in ka shigo fadar su yi rigima ka gani, tashi ka yi rigima ka gani, wallahi ka san kai ba kowa ba ne cikin Ghana. Amma Asanti da mu yi kuwa kuwa shi da jawo mu mun nim ko an tafuwa mun nim shi wode jawo mu o yɛde akyɛ wɔn ko ba gaskiya ba. Dan Allah irin rigiman da aka ta yi wai sarkin Manfo ba mu da kaza kaza nan, sarkin Tamallanya ma kana an ce wai za a je gidan sarkin Asanti a yi wani kirgawa, she muna cewa ba mu yadda. Inda Tamalle sarkin Tamal za a je a yi aiki garin shi, she wani MP ce ban yadda. Wallahi bai farawa. Haba ai kanka ba wani zai ce ka bar Tamal ba, ka bar Tamal. To ina son ku gane ni'imar da muke ciki cikin Ashanti Region. Daga unguwan an auna an taba samun matsala tsakanin 'yan zango da auna. Matsala fa rigima tsakanin 'yan zango da unguwan aunan nan. Kun sabi da kai limamin zango da aka bisa sun je sun tone gawan da suka ce ba ka sai aka jefar da shi. Don Allah kuna santin da zai yi haka cikin kuma shi. Amma nan Tafo an mari sarki ko? Eh, wani ya kunna ma sarkin Tafo mari.
Kuma har yanzu yana ci yana sha yana yawo. To bayan Allah, wanga lamari ina kullun na jawo hankulan ku ne ku gane inda muke na Allah ya rufa muna asiri. In ka ki ganewa, ran da za su tashi, ran da za su tashi, to Allah kiyaye. Shi yasa tunda sun mutunta mu, ku bar mu rama da mutunci. Garin da kake addu'a kake ma mutanen garin, kana ma mutanen kasan addu'a, shi kai ma Allah ya maka albarka. Amma ba kana zuwa kana musu girman kai ba, Allah kiyaye baki ɗaya. Ja mu je mai Allah ce wa in tawallaw ko fa'lamu, in sun juya suka yi girman kai, to ku sani annallaha, lalle shi Allah maulakum, shine majibincin al'amarinku na gaskiya. Maulakum, domin wani na iya wai na jibinci lamarinka, ni ne kominka, ran da ka zo she gudu ya barka. Wallahi yana da damuwa. Allah ce ni ne majibincin al'amarinku baki ɗaya na me? Na gaskiya. Sai Allah ce ne
نعم المولى.
ni'mal maula, madalla kuma madalla da wannan majibincin. Duk wanda Allah ya kasance majibincin lamarinsa, to madalla da wannan majibincin. Sannan me?
ونعم النصير.
Madalla da wannan mataimakin. In taimakon Allah ya zo, akwai taimako bayan sa fa. Shi yasa bayan Allah ba mu da kowa shi Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ne maishin mu, madalla da abin dogaro. Shi yasa ka ce hasbunallah, bayan ka ce hasbi Allah, maishina shine Allah, ni'mal wakil na ka jinjina mai. Shi yasa in ka gama biyun ga, duk wani kunci shi ya fi da kai ciki.
Insha Allah.
Domin ka ce hasbi Allah, shi ce a ba na kama maka, shi kuma ka ce ni'mal wakil, shi Allah ce na kama.
Ya Allah.
Shi yasa duk wanda zai dame ka, ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mu Darul Hadis kullum ba mu da kowa shewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Allahu Akbar.
Ja mu je, mai Allah ce.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allahu Akbar.
Madalla. Na'am.
واعلموا أنما غنمتم من شيء.
Can Allah ya ce yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Suna maka tambaya game da Anfal, ganima. Ka ce musu al Anfal ganima lillahi war rasul. Hukuncin ganima ga Allah ne da manzonsa ne kawai. Al hukmu fihi lillahi war rasul. To kamar yanzu suna tambaya Allah, to hukuncin Allah ne da manzon Allah, ya hukuncin yake? Shi Allah ya ƙyale wurin. Yanzu zai musu bayani yanda za a yi abin dalla dalla. Shi ce wa'alamu, kuma ku sani cewa na'am,
أنما غنمتم من شيء.
duk abin da kuka samu na ganima, annama ganimtum min shay, duk abin da kuka samu na abin da ake kiransa alganimatu, ganima, an ribaci abu, ka kwashe, ka buge mutum ya gudu, ka kwashe kaya. Malama suka ce alganimatu wal fayu ismani limalin yusibuhu almuslimuna min amwalil kuffar. Alghanimatu wal fay ismani limalin yusibuhu almuslimun min amwalil kuffar. Malama suka ce kaga alganima da alfai, suka ce suna guda ne, ma'ana guda ne. Alganima shino ne alfai, alfai kuma shine ganima, abu guda ne. Me kenan suka ce suna ne ga wani dukiya, wani arziki wanda yake yusibuhul muslimun, musulmai da su samu min amwalil kuffar. Duk lokacin da aka yi arin gama ko aka yi gwagwarmaya ko aka yi yaki, kafiri ya sheka da gudu ko ya faɗi ya mutu, abin da ka ɗauki sunan shi ganima.
Ina.
Ganiman kuma yana faruwa ne tun daga me? Tun daga kuɗi, zinariya ne, azurfa ne, ganima ne, kaya ne, ganima ne, takobi ganima, baka kwari ganima, kasa ganima, mutane ganima, mata maza ganima.
Allahu Akbar.
Ana iya yanzu a zo gari da an kora ku duk baki da kasan da abin da ke cikin kasan da abin da ya sauro duka sunan shi ganima. Shawan su malama suka ce la, ذهب جماعة إلى أنهما واحد, بمعنى wannan mun gama da shi, wa ذهب قوم إلى أنهما مختلفان. Wa'ansu malama suka ce a ganima daban, alfai'u daban. Shi muka ce to in dai ganima daban, alfai'u daban, to ku yi bayani.
Ina.
Ko dai ai in ka declare abu ya kamata ka yi bayani. Shi suka ce alganimatu ma asabahu almuslimuna minhum unwatan biqital. Ganima shine wanda yake an je aka yaki, aka buga, aka buga, aka kayar, aka kashe, aka tsoka, aka kora, abin da ya sauran ka kwashe ganima ke. To wal fai'u ba suka ce ma kana an sul'in bi ghairi qital. Al fai'u kuma da aka zo za a yi yaki suka ce a jama'a don Allah ka yaki, ka yaki, suka ce a ba mu, mu dai ba mu son yaki. To me suka ce ku shigo mu zauna mu yi sulhu, abin da kuke so duka maga ku. Shi yasa da an zauna an yi sulhu an kare duk abin da za a samu wurin su cikin sulhun nan sunan shi ne alfai'u. Shi yasa ganima wanda ake yaki a samu, alfai'u shine wanda an gama sulhu duk abin da zai zo sunan shi ne alfai'u. Wai su wannan suka ce duka guda ne, wanga dai ta'arifat ne na maluma. Sai Allah ce wa alamu, ku sani, annama ganimtum, duk abin da kuka samu na ganima, kowane irin abu ne, min shay'in, kowane irin abu ne, sawa'un kasa ne, dukiya ne, zinariya ne, dabbobi ne, awaki ne, doki ne, rakunma ne, ya zai?
فأن لله خمسه وللرسول.
Khumusau, khumusau ai ɗaya bisa biyar kenan. Mun gane ko? In aka raba abu biyar shi aka fidda guda, one fifth kenan, 1 2 3 4 5 ko mu aje one ba shi ciki. Da filan ga kullun zai bayani da filan ga nake, domin wani bai san khumusi ba, ya kamata yau ka gane khumusi.
Na'am.
In an ce abu khumusi, ga yadda khumusi ke bayyana: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 1 2 3 4 5. To in aka yi wanga aka kare abu biyar ga shi, na ce Tanko doki guda, Sani doki guda, Ustaz doki guda, shi na raba musu mutane biyar, kowane guda abin da ke hannun shi na sunan shi khumusi. Kowane abin da ke hannun kowane gudan su sunan shi ne Shi Allah ya ce duk abin da kuka samu, sawa'un zinariya ne ko azurfa ne ko dabbobi ko a'a kasa ne ko mata bayi yangusa da ku, duk abin da kuka samu ku raba shi biyar, ku ɗauki ku ba guda, ku ba Allah.
خمس.
Anna lillah. Shi yasa na ga muku in aka kaddama aljar wal majrur yufidu me? Yufidu al-ikhtisas. Anna lillahi, in kuka raba shi biyar nan, ɗayan biyar nan lillahi, na Allah ne shi kade, da wa kuma?
وللرسول.
Sannan da manzo. Shi yasa maluma suka ce khumusin nan na Allah da na manzo nan duka guda. Abin Allah na manzon Allah ne, sa'an nan abin manzon Allah na Allah ne. Shi yasa anna lillahi khumsahu wa lirrasul nan duka wuri guda yake.
Allahu Akbar.
Sannan me kuma?
ولذي القربى.
Sannan khumusin nan, cikin khumusin nan no kun san Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Muke da zuwari, mu muka yi greed. Allah shi ba wannan ba, ya fi ƙarfin wannan.
Sam.
Abin gama ai lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sama da kasa da abin da ke ciki duka na Allah ne. Amma khumusin ga da Allah ke bayani, yana bayani ne domin idon waɗansu na ja da shi. Shi Allah ce an fi da khumusin nan na Allah ne, ba wani maganan kowa ciki da manzonsa. Cikin da Allah nan nawa Allah kuma ya ce abawa kuma walizil qurba, sannan da makusanta, makusantan wa?
ولذي القربى.
Makusantan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walidhil qurba, muyi na za'ausan kumashi. Walidhil qurba, sannan da dangin manzon Allah. Sannan wa kuma?
واليتامى.
Ciki kuma no al-yatama, yatama jam'u yatim, ciki kuma no aba marayu. Sannan kuma a ba miskinai ciki no, miskini wanda bai da abinci, sawa'u tun daga yau har shekara guda miskini ne.
والمساكين.
Na'am.
وابن السبيل.
Wabin sabili, da wanda ke kan hanya matafi kuɗi ya kare, yana iya, kowa na iya zama ibn sabil. Kana iya kai kuma shi mai gidan kanka ne, shi ka bullo Tamal ko ka bullo Pusiga, an kwashe kuɗin ka duka. Kai mai kuɗi kuma shi, amma ga kanan Tamal baka da komi, ka zama ibn sabil. Baka da yanda za ka yi shebara. Sai za ga kana zame jama'a yanda mutane ke tashi cikin masallaci, jama'a fi sabilillah ni matafi ne, shikenan ka zama wani. Amma kuma shi kana da gida uku a kana da gida 10, amma Pusigan nan in baka yi bara ba wallahi baka ganin gida 10 nan. Shi yasa Allah ya ce cikin khumusin nan ibn sabil shi ma a bashi. Wani ibn sabil shine wanda yake yana kan hanya kuɗi ya kare masa. To shi ma sai Allah ce me?
إن كنتم آمنتم بالله.
In rabon da na yin gafa, kun ga rabon da na yin ga, magana da na ga muku ga, in dai lalle kun imani da Allah, lalle shine Allah, to wanga magana abin da Allah ke so kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa ana magana da muminai ne, ba ana magana da munafukai ba ne. Domin lokacin da wanga abin ke saukowa, wani ya iya ce ka gani manzo Allah mun yaki mun kare, ya ce wai Allah ya sauko da aya, kuma shi kada ya ji ayan mu da ayan ke sauka, shi kada ke wurin. Akwai su sun faɗi haka. Ai mu nan mun gode muna imani. Ana iya aya ya sauko Madina, shi kaga munafiki ya rabe shi ce eh ayan ga fawo inji manzo Allah wai Allah ya sauko da shi. Da manzo Allah ya auri Zainab, kuna tuni?
Na'am.
Allah ya ce manzo a gaya ma Zaid ya sake Zainab. Bayan da ya sake ta, sai Allah kuma ya ce zawwajnaka ha, musu Allah mun daura maka aurenta daga sama. Da manzo Allah ya zai fari sai ta ce yanzu ka ce Allah ya sauko da aya ya ce yaron da ka daura mai aure ya sake matan shi, kai ka ce wa Allah ya faɗi. Shi kuma ka kuma komo ka kuma ce muna kaman ka kira yaron ka ce saki matan, shi ya sake ta. Shi kuma komo kuma ka ce kaman an ce ka aure ta, muna nan kuma ka ce wai Allah ya daura auren. Jama'a ku duba muna maganan gawo. Allahu akbar, Allahu akbar. Don Allah zan tambaye ku, mukaddara wannan zamanin nan zamanin gani, she manzo Allah ya zo ya da mutanen kuma shi ga magana, mutane ne za su fita? Hayya hayya, ina kallon wasu huskoki, ara wujuhan alaiha. Wanga maganan gade to shi Allah ce in kuntum amantum billah. Ayoyin da na sauko wanda bai hankalin wa'ansu bai ɗauka, dama ba da su nike ba, da muminai nike. Da muminai nike, da muminai nike. Karatu ma ana iya kare, kaga wani ya je yana babatu ko?
Sai.
Kai sa'a baka bayyana zamanin manzo Allah ba, da yanzu kana cikin almajiran Abdullahi Bubai Busalu. Sai Allah ce in kuntum amantum billah. Allah ce wa alamu annama ganimtum min shay. Ku za ku yi yaki, duk abin da kuka ganinci, duk abin da kuka samu na ganima, fa anna lillahi khumsa, khumsin sa na Allah ne, walin rasul, sannan na manzo Allah ne. Lin rasulin nan bayan in an raba, in an fidda khumsin nan, duba ana iya fidda khumsin nan ya fi gane gaba da girma.
Allahu Akbar.
Ana iya fidda khumsin kuma wani bi ma bai kai dinari 10 ba. Shi yasa tunda an ce khumsawun nan, ana iya wani ɓangaren da an fidda khumsin shi kaga kace a khumsin gama ai yayi kankan ko, amma ana iya aje wani yaƙin kamar ma'arakatul qadisiyya da irin abin da aka samu, in kaga khumsin nan ka duba, a wanga duka na Allah. Allah ce eh na Allah ne, amma in kuntum amantum billah. Domin inda jan ido yake tashi cikin al'umman musulmai lokacin da kuɗi ya bayyana, kunya kuna tafiyan ku kowa bai damu ba, amma arziki alheri ya fara zuwa, lamari ya fara sakewa, yana ban sha'awa, wanda bai damu da ku ba ma, ko kuna sallan juma'a bai zuwa, kuna ma tafsiri bai zuwa, kuna karatun ku bai zuwa, da arziki ya fara zuwa, wai suke mitin ya zai da arziki, gidanku zai da shi, gidanku zai da shi. Kai ka gwada inda za a gina gidanku a gina shi. To shine Allah ya ce fa anna lillahi khumsa wa lirrasul, sa'an nan khumsin nan kuma lirrasul na manzo Allah. Shi sa na Allah da manzo Allah nan duka manzo Allah zai tasarrufi a ciki. Sannan Allah ya ce kuma cikin wannan kuɗin nan kuma walidhil qurba, da makusanta dangin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wasu mutane suka ce wahum aqaribun nabi sallallahu alaihi wa sallam, dhil qurban nan su ne dangin manzo Allah, shi ma shi a fidda nasu a ba su. Dangin manzo Allah nan mutane su yi saɓani, wa da wa ake nufi? Wasu malama suka ce jami'u Quraish, Quraishawa duka su ne zil qurba. Wasu malama suka ce la, humul ladina la tahillu lahum as-sadaqa, dangin manzon Allah da Allah ya haramta musu cin sadaka da su ake. Wa'insu malama suka ce la, zil qurba Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, da aka tambaye shi su wane ne makusantan manzon Allah, ya ce hum Banu Hashim, Banu Hashim da su ake. Imam Shafi'i ya ce eh, da Banu Hashim da Banu Muttalib su ne, amma Bani Abdishams da Bani Naufal Ba su ciki. Wa in kanu ikhwa, duk da cewa ma ƴan wayen juna ne, amma ba su ciki. Sai yasa ba Qurayshawan nan dangin manzo Allah ne, amma wanda za a ba khumsin nan, fa anna lillahi wa lizil qurban nan, Banu Hashim ne da Banu Muttalib. Shikenan ga dalili da ke tabbatar da lalle cewa Banu Hashim ne da Banu Muttalib. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam malam ya ce qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahma dhil qurba baina Bani Hashim wa Bani Muttalib. Lokacin da ayan ga ta sauko, shi manzo Allah ya ce Banu Hashim na kuke? Sai suka zo. Bani Muttalib na kuke? Sai suka zo. Manzo Allah ya ce wanga naku ne, Allah ya ce a baku. Walam yu'ti minhu ahadan min Bani Abd Shams. Bani Abd Shams ba ba su ba, sannan Bani Naufal kuma su ma ba ba su ba. Shikenan she wata ranan Uthman ibn Affan, kun san shi ai, sahabin manzo Allah Uthman ibn Affan yana cikin Bani Abd Shams, sai da manzo Allah ya raba bai bashi ba. Usman da bai damu ba, amma da ya ga an ba Banu Hashim shi ma bai damu ba, dan ya duba Banu Hashim suna kusa kusa da aka ba Banu Muttalib, shi Usman ya ce manzo Allah Banu Hashim ne ba damuwa, direct ne wurinka, amma Banu Muttalib in dai su an ba su matsayinsu da matsayin mu guda, matsayinsu da matsayin mu guda, to ya za a ba su mu a hana mu? Shi manzo Allah ya ce to barin gaya maka, innama Banu Hashim wa Banu Muttalib shay'un wahid. Manzo Allah ya ce kaga Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahid wa shabbaka baina asabi'i. Manzo Allah ya ce haka suke, ku ba ku ciki.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ban gane ba yanzu na gane. To yanzu mai Allah zamanin manzo Allah kenan suna nan ko? To har yanzu suna nan ko ba su? Zan tambaye ku na Dhil qurba dangin manzo Allah suna nan ko ba su? In ka sani daga hannu kowa ya faɗi ra'ayinsa ba komai. Wanga kowa ya zama kowa ya yi tafsir min tafasir na. Suna nan ko ba su? Suna nan. Na'am. Ha kaifa kai sho ka taba gani wani su? To shikenan. A tambaya ai ka ci abu na nan shan mu tambaye ka ka gani kaifa suna nan. To shi ma wasu na nan. Ba su suna nan. To ya na ba su haka nake so. To suna nan.
Sise.
Suna nan. Suna nan. Dangin manzon Allah ko da ma za a bar muna hankali mu wasa ƙwaƙwalwa, wa'ansu dangin ma suna nan, ballantana dangin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
suna nan. Suna nan har tashi alkiyama. Kai na wa'ansu ya kare ya saura na manzon Allah. Hatta Mahadi jikan manzon Allah cikin dangin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda suna nan maluma suka ce an kama ba su kenan har ranar tashi alkiyama. Nazil qurba. Shi wasu maluma suka ce eh suna nan. Yanzu duk abin da aka samu na ganima na wani alheri, shi yasa kun ga kamar Saudiya ga duk abin da ake samu na zinariya, duk abin da ake samu na man fetur da wane ne, ana rabawa fi da na dangin manzo Allah aji. Shi yasa irin kuɗin su ba kyau.
Na'am, ayyo Allah.
Shi yasa in kana jin yunwa dangin manzo Allah ne kai, kana Morocco ko kana Algeria kana jin yunwa, ba mu za ka bi ba, sheka ka je Saudiya akwai rabonka a baka. Amma ba za ka zo ba ne kana bin mu kana ni ne dangin manzo Allah muna takarwan wasiri muna baka ba. A'a, akwai yana nan man fetur. Akwai babban malamin mu da ya gwada mana hadisi, ana kiran sunansa Sheikh Ali Nahari. Shi ya koyar da mu hadisi daga Kulliyatul Hadith. Shi ya koyar da mu hadisi Kulliyatul Hadith Sheikh Ali Nahari. Shi wanga malamin bayan Allah dangin manzo Allah ne ta ɓangaren Husayn. Mai kuɗi ne sosai. Yana iya yau ya zo da wani mota, gobe in zai zo da mota makaranta zaka ga sabuwar mota ce a leda.
Allahu Akbar.
Ya zo kuma ya koyar da mu. In ya koyar da mu kuma ga mun yi layi. Layin ne yana raba muna kuɗi. Wallahi akwai almajirai sun sani, ɓangaren ki fahimta mun sani kowa, ni ina faɗi abin aka bani. Wallahi wallahi yana iya bar mu yi layi. Wanda bai samu ba sam shine 3000 4000 4000 riyals. 4000 riyals nan $1000 kenan. Kuma mu da muka yi layin nan muna iya mu fi dari. Amma Sheikh Ali Nahari na rabawa.
Ya raba, ya raba. In ana rigima ya ce ka ku yi rigima, in kuka kwantar da hankali kuna ba kowa. Yana ba kowa har ya riki burgamin kuɗin kuma ya shiga ya sa mota kuma ya wuce shi.
Allahu Akbar.
Haka dangin manzo Allah ke yi wo. Manya manya kun ji ko? Na san suna ji. Suna rabo ne, ba kwacewa suke yi ba. Sheikh Ali Nahari haka aka raba mana. Ya taba raba kuɗin, ya raba, ya raba, kowa ya samu. Wayansu da su shigo jami'a, sun je masallaci suna dawowa harami. Ashe mu muna makaranta, mu an raba muna. Kowa ya gani. Malam wayanda suke bakin ƙofa za su shigo babban ƙofar jami'an nan, Ustaz ya saya wurin kuma. Da ya saya malam bai kira ba, wanda ke kusa da shi yana kidaya pa pa pa. Almajirin ya ga ana haka. Malam gaba da ya ce a ba da ku yi layi kawai. Aka yi layi, ya raba, ya raba, ya raba. Kun ga daga wannan hanyar nan har harami duk wanda ya gani shi sai ya bashi kuɗi.
Allahu Akbar.
Masu kuɗi ne sosai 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 dangin manzo Allah. Haka ake ba mu, muna ci muna sha, a ba mu wurin kwana, a ba mu kayan sawa, a ba mu kuɗin littafi, a gyara muna wuri mu zauna mu yi karatu, tsinannu su zage su.
Wayyo Allah.
Masu albarka kuma su yi godiya. Duk wani almajirin da ya je jami'a ya buɗe bakin shi ya zagi larabawa tsinanne ne.
Babba.
Ni Anas na faɗi ko da uban wane ne cikin kuma shi. Allah tsine ma wannan mutumin.
Amin.
Su baka ka ci ka sha, ka fito wani kauyen na Nilgu. Ko ka fito wani kauye can ma, kauyen ma, cikin kauyen ma kai ba garinka ba ne, ka zo ne. She kai fama ka zo kuma shi suka kawo ka kuma shi suka ɗauke ka suka kai ka Accra suka yanka. Tunda aka yi kakannin kakannin uban kakanninka ba taba hawan file ba, kai ne farko. Suka sa ka hau she ka je ka ci ka kare.
Allahu Akbar.
Larabawan ga mutanen banza ne, kai ne mutumin banza. Masu kuɗi ne sosai, haka za a raba muna. Ali Nahari ga waɗannan kuma yanzu ina muku bayanin ga akwai rijiyoyi da yawa da masallatayya da yawa jikokin manzo Allah suka gina muna. Amma kun sani in sun ba da kuɗi shan su da malumman kakwai bayanin mu.
Wayyo Allah.
Wanda muka ba da kuɗin don shi ya gane mu. Walidhil qurba su kenan makusanta na Annabi Muhammad. Wai su malama suka ce an ba masu kuɗi cikin su amma matalauta, an ba matalauta amma ba masu kuɗi cikin su.
Sallallahu alaihi.
Shi suka ce a'a ba gaskiya ba ne. Zamanin manzon Allah bayan da manzon Allah ma ya rasu, Abubakar da Umar in aka kawo ganima Abbas ya fi su duka kuɗi amma shi an bashi. Aba Ali ibn Abi Talib, Aba Al-Hasan, Aba Husayn. Shi yasa Zainul Abidin yayi kuɗi sosai, yayi kuɗi ya kudance, kuɗin ya zo ya mai yawa. Shi yasa in dare yayi sakiyan dare daga irin 12 ƙarfe 1 har zuwa sallar asuba, she ya kawo zinariya burgami burgami ya aje, ya kawo ƙaramin burgami ne yana saka dubu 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 dubu, she ya cika, she ya aza bayan wuyansa. In ya kai wanga gidan she ya jefa, in ya kai wanga gidan she ya jefa, ya jefa, ya jefa, ya jefa. Yana rubutu ciki, ba abin wani ba ne da ya bace ku zo ku cewa na wane ne, naku ne. She ya sa rubutu ciki naku ne. Haka yake yi cikin rayuwar shi har ya rasu. Ba wanda ya san wanda ke ba da wannan kuɗin. Kai yanzu da an yi na Allah ya bayani ko kuma a zana sunana. An yi yanzu wani ya ce malam to ya kai ka gane? Yadda su suka gane suka muna bayani. Ya rasu za mai wanka, sai suka ga wani babban alama bayansa. Wannan alaman kuma an san ba wanda ke da wannan alaman shi masu dako, masu aza kaya. Shi kuma ba mai aza kaya ba ne. To daga wurin da suka ce kuɗin da ake ba mu ba mu san wanda ke ba da kuɗin da Zainul Abidin ne.
Allahu Akbar.
Eh, jikan Annabi Muhammad Shi yasa inda yanzu aka jikan manzon Allah zai bullo mana cikin masallacin ga ya ce Darul Hadis na zo gaishe ku, duba da ababun ga dukan cikin nan zai raba ne wa ba zai kwashe ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa maluman Saudiya in suka zo Ghana kuɗi suke kawowa, na Morocco in suka zo Ghana kuɗi suke kwashewa. Ko ba ka?
Haka ne.
Eh tabbas. Maluman Saudiya sun shigo garin ga kuɗi suke kawowa ko? Na Senegal da Morocco su me suke yi? Wali zil qurba wal yatama.
Allahu Akbar.
Na riga na zama muku jarabta ko? Ni da ku ne haka na amince. Allah ran da Allah zai raba mu, Allah ka raba lafiya.
Walizil qurba wal yatama. Shalla ce me? Wal salla ce in kuntum amantum billah.
والمساكين.
Maganar da nake yin ga in dai lalle kun kasance ku yi imani da Allah, sannan me?
وما أنزلنا على عبدنا
Da abin da musu Allah muka saukar akan bawanmu, muka saukar zuwa ga bawanmu Annabi Muhammad. Wani rana ne?
يوم الفرقان.
Yawmal furqan bi ma'ana yawm Badar. Domin wannan furqan na abin da ke rarrabe tsakanin gaskiya da karya. Maluma suka ce yawmal furqan nan ranan yaƙin Badar. Wannan ranan nan kafiri ya san matsayinsa, musulmi ko ya san matsayinsa. Sai Allah ce me?
يوم التقى الجمعان.
In ba ku gane ba, yawmal taqal jam'an, ranan da jama'a biyun nan suka yi arangama, wannan ya sheko, wannan ya sheko, aka buga pap, kafiri ya fari, musulmi ya saya.
Allahu Akbar.
Yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Sai Allah ce
والله على كل شيء قدير.
kun ga Allah, kun ga Allah a bisa dukkan komi mai ikon yi ne. Akwai wanda bai daba
Sise.
ba abin da bai da iko, ba abin da Allah bai yi. Allah muna roƙonka ka nuna iko ga cikin rayuwarmu.
Amin.
Duk abin da ke damun mu Ubangiji Allah ka fidda muna shi cikin rayuwarmu.
Amin.
Wanda zai zama alkhairi yana kusa ko yana nisa, Ubangiji Allah ka tabbatar da shi. Ubangiji Allah ka rufa muna asirin mu. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Allah kai ne Allah. Ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah muna roƙon ka ƙarfafa mu, ka tabbatar da mu akan ikhlasi. Jiya bayan Allah ina roko nan ga na yi fama na ce a taimaka ma wata bauyin Allah, babu shakka an taimaka mata, Allah ya saka da alkhairi. Amma akwai wani dattijo da ke tare da mu nan, za shi sati ɗaya, ya ce malam ban da wurin kwana, ban da wurin kwana. Ita ta ya zo ya barta, ya zo ya batta, amma maganinta ya fi nashi ban tausayi. Ita kuma mace ce, mace ce, kuma dattijo ne. In ka gan shi kai kanka, in mahaifinka ya kai wannan shekarun, za ka bar ya zauna gida ne, kana ba shi wurin kwana, ka ba shi allowance. Da wurin kwana yanzu haka yana tare da mu. Shi kamar 50 million za mu ba shi ko 1500 za mu ba shi. Shi yasa jiya an ba wani, yau kuma muna son ku ba wani. Haka ne, wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Mun kama aikin kenan. Na san mutum guda ya iya doki nauyinsa. Domin akwai wanda ya ce malam ga 40 million haya ma wani daki. 40 million canji ma ya hau kai, ya ce malam a gama duka a bayar.
Allahu Akbar.
Yana New York ne, wani bawan Allah. Ninna ce mai bibi, ni kurin ke kiran shi bibi. Ya kaka je ka ce wani bibi wa shi. Wallahi akwai bayin Allah cikin muminai, cikin muminan akwai wasu mazaje na musamman ne. Shi sa yanda wanga bawan Allah ya rufa masa asiri ya bashi wurin kwana, ina roƙonka Allah ka sa shi gidan aljanna.
Amin.
Allah wanda ya taimaka ma wanga bawan Allah nan duniya, ka rufa mai asiri wurin kwanansa, ka rufa asiri ranan da zai shiga kabari, ka haskaka wannan kabarin, ka buɗe masa kofan gidan aljanna cikin ramin kabarinsa. Ubangiji Allah ina roƙonka duk wanda ya taimaka da wanda ba su da wurin kwanan ga Allah kai ne Allah, Allah Ubangiji kai ne Allah, kiyama ka sa shi aljanna, ka hada shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Ba su da shi, in ba ku za ku taimaka musu ba, ba su da kowa. Ku kuma Allah ya ba ku ne ya gani kun taimaka ko ba za ku taimaka ba. Kuma duk wanda ya taimaka fali nafsi, ya yi makansa ne. Duk wani taimako, Allahu akbar, ga wani ya ba mu 100 Ghana cedis, kaga an buɗe ƙofa. Muna neman 1500, ga wani ya kawo 100, sauran 1400. Muna neman 1500 Ghana cedis, ga wani ya ba mu nawa? Wani ya ba mu 100, sauran nawa? To ga kuma wani ya kawo 1 cedi. Ka ta zuwa mana ya hata shi yanzu kana kaman kana jan baya ka. Shi ya kawo 1 cedi, sai sa mun samu 101 cedi.
Allahu Akbar.
Ah, dole a kida yana shi wani. Ko wani ya ce malam na doki nauyi shi, na doki nauyin dattijo, wa zai bar mu zai ce malam tashi ni na gama na bashi? Wa zai wakilce shi? Wa zai taimaka masa? Wa zai jibinci lamarin? Ubangiji Allah jibinci lamarin ka haka nan. To ga na biyu kuma, wanga biyu, biyu, ga na biyu ya zo, ga biyu kuma ya zo, sauran 1300, sauran 1300 Ghana cedis. Wani bi muna tafsirin yana masallaci ma ya bi, akwai haƙuri kuma tunda ya gaya muna bai sake ce muna komi ba. Muna zuwa mu yi sallah, ya ci abinci ya wuce tafi, bai ce muna komi ba. Akwai kana'a, mun ce kana'a bi ma'ana ba ba shi ba, amma kuma bai nuna damuwa ba, ya hakura, yana jiran ranan shi ya kai. Abinda Allah bai yi ba ba yi. Jisa in ka zo kana neman taimako, wani na zuwa ya samu, kai ka zo a yi a yi baka samu, ba rabonka nan.
Amma wallahi ni da nace ba bani ba, ba rabonka. Wallahi ni da nace kama ana jira na, ko da ba mu so Allah ya ce a baka an baka. Shi yasa ina rokonku, na gama ku da Allah, wanga tsohon ga mu duka muna da tsofaffi, mu duka muna da dattawa, muna fama wurin kwanansu da lafiyansu da cinsu da shansu da sawansu. To muna roƙon Allah shi ma wanga Allah a rufa mai, Allah ya rufa mai asiri, amma ta kanmu wanda Allah ya bashi bai fi ƙarfin shi ba, ya iya taimaka ma wanga dattijon. Don Allah ka bari yawan ga yayi murmushi, ka sa mai dariya, ka sa mai kwanciyar hankali, kai ma Allah ya sa maka kwanciyar hankali rayuwanka gaba ɗaya, musamman ranar tashi alkiyama. A taimaka fi sabilillah. Mun iya ba shi kuma mutum guda ya ɗauki nauyinsa ba. Mutane 15 nan ko 13, kowa ya ba mu 100 100, magana ya kare. Dama yadda muka saba yi kenan. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya muku bukatunku. Ubangiji Allah ya biya muku bukatunku. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri. Ghana, Ubangiji Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wallahi baka sanin zaman darajar zaman lafiya she ka duba garin da ba su da zaman lafiya. In Allah ya baka zaman lafiya, ya baka komi. Wanda ke kiran tashi hankali bai san yaki ba. Wallahi anya yaƙin na zai tashi nan inda zaka rasa ummanka da babanka kenan. Eh, wani ya ce aje a buga su, a tada su, ya koma ya je yana zaune. Aka buga mai ƙofa, ya buɗe, an kawo gawan yaron shi. Ashe inda ya ce a bugan na yaron shi ya je ya bi wurin. Shi sa utu adiboniya ebi kawa no. Duba kowane hali a nemi zaman lafiya. Wallahi in kana so a yi tashin hankali je ka yi, amma kai da na sani shi. Yanzu don Allah tafsiri ga ba zaman lafiya ba ne, sallan juma'a ba zaman lafiya ba ne, sallan maghrib isha ba zaman lafiya ba ne. Eh, wallahi inda tashi hankali na nan ba mu ya mu yi sallah haka. Inda mu yi sallan shi wasu sun kewaye mu, inda mu yi tafsiri shi an kewaye da takuba sannan mu yi. Amma gashi nan mu yi mu kare, ka tashi ka doki moto ka je ka komo. Yanzu haka ma za a kare ga ko wani ya sheka ya je wurin Furqan ya je ya zauna ya ji. Wani ma za shi gida 1 o'clock zai shiga gida. Hankali kwance ni'ima ne babba. Wallahi duba Syria, kun ga Syria ko? Kun ga Syria? Kuna son gane zama Syria ne? Duba Iraq, har yanzu Iraq ta samu kanta. Wa ma Afghanistan minkum bi ba'id. Afghanistan akwai zaman lafiya? Ba zaman lafiya. Najeriya nan kusa, Najeriya nan kusa. Shi yasa mu muna so zaman lafiya. In kai baka so te, mu muna so, mu muna so. Ga iyalanmu, ga yaranmu, ga waye duk baki ɗaya. Azzalimi kuma mun doki mun sa hannun Allah ko? Don Allah da mu mu yi maganin azzalimi da Allah wanne yafi? Kai ka iya ma. Tunda sunan shi azzalimi zai kata-kata da kai ne. Ya samu ruwa ya sha, ya samu askan ke buga ya kwana, ya gama da kai. Amma in ka ce ya Allah ya Rahman, in dai lalle ka san an cuce ka ko me za ka yi? Tashi cikin dare, Allah an cuce ni, na doki kare ana na kawo gare ka. Magana ya kare. Ka zauna ka ga abin da Allah zai yi. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Manzo Allah me yayi? Ya daga hannu ne ko? Wallahi ba yaƙin da manzo Allah ya tafi yaƙin nan yana so. Wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati, sai ce me? Takunu lakum. Za su tafi yaƙin ma ba su so. To Allah maka albarka, Allah sa ka haddace alqur'ani. Shi yasa Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wanda zai cuce mu Allah ka shiga tsakanin waɗanda za su cuce mu, wanda za su kawo mana tashin hankali Allah ka shiga tsakanin mu da su. Ubangiji Allah muna roƙonka ka ba Ghana zaman lafiya da lafiya. Allah ka ba Ghana zaman lafiya da lafiya. Wallahi ka iya in bala'in ta taso gidanku kowa ya kare. Ko da Alhaji babata gidanku kowa ya kare. Ka zo ma ka manta da kowa, kana ji da kanka. Ka zo kana addu'a ma a samu awa guda ka samu ka sha ruwa. Wanda ka ga yana babatu bai san tashin hankali ba. Shi yasa Allah kiyaye. Shekaran jiya Mali da ya tashi ya ka kare ƴan Mali ko?
'Yan Mali lokacin da 'yan ta'adda suka zo ya ka kare, tashin hankali ba wasa ba. Amma Ghana is an extraordinary country. Kuma ba ƙarfi mu ba ne, Allah ya ba mu. Wallahi ko ya ake gani abu zai dagule shi, kaga Allah ya magani abin. To ni'ima ne, in ba mu gode ma Allah ba, abin da zai biyo baya ba kyau. Shi yasa Allah kai ne Allah, ka ba mu zaman lafiya da lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji Allah kai ne Allah, ka tabbatar muna da zaman lafiya cikin ƙasar Ghana. Allah ka tabbatar muna da lafiya, zaman lafiya cikin ƙasar Ghana. Yaran mu Allah ka kiyaye su duka baki ɗaya. Iyalan mu Allah ka kiyaye su duka baki ɗaya. Iyayen mu Allah ka kiyaye muna su duka baki ɗaya. Dattawan mu, samarin mu, da musulman da arnan, Allah ka ba mu zaman lafiya da lafiya. Ubangiji Allah ka kiyaye muna ƙasar Ghana. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Wa aslih Allahumma a'immatana wa wulata umurina waj'alhum hudata al-muhtadin ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih Allahumma a'immatana wa wulata umurina waj'alhum hudata al-muhtadin ya rabbal alamin. Ya aziz, ya ghaffar, ya dhal jalal wal ikram, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana fa innaka antal ghafurur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.